إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Babu shakka, babu makawa, Ubangijin Allah Madaukakin Sarki ya ka sake hada mu a wannan shekara ta hijiran nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da shekara 1448, a cikin wannan wata, watan Muharram, watan bakin ciki, watan bacin rai, watan da makiyai addinin Musulunci sun kaso domin sun kaso su gama da Musulunci wanda Manzon Allah ya yi ta fama domin ya tabbatar da shi a tsawon shekara 23. Yasa idan an shiga wannan wata, masoyai na Ahlul Bait, mabiyai na Ahlul Bait alaihi salam, suna juyayi, nuna bakin cikinsu, ana taya Manzon Allah ta'aziyya kamar yadda ake taya Saida Fatimatu Zahra ta'aziyya. Daidai lokacin nan muna taya Imam Amirul Muminin alaihi salam ta'aziyya kamar yadda muke taya Imam Al-Hassan Al-Mujtaba da Al-Imam Al-Asr wa Zaman da dukkan malumma na maraji'an Shi'awa a duniya duka baki ɗaya, muna taya dukkansu ta'aziyya. Lokaci ya ƙwace, amma yau takaitaccen zance da nake son dukkanmu mu tattauna tare da ku shine hutuban Imam Hussein alaihi salam a safiyan Karbala. Akwai karatuttuka da dama a cikin wannan hutuba da ni da kai za mu tattauna, sai mu duba, mu yi mukayasa a halin da yau duniya take cikin. Imam Hussein alaihi salam daga safiyan Ashura, ranar 10 ga Ashura, abin da ya ce kenan bayan ya gan wayannan mutane sun tsaya safu, sun yi niyya su kashe shi. Abinda ya ce: "Waihakum ya shi'ata ali Abi Sufyan." Ya ce, "Kaitonku, ya ku mabiyan alayen nan na Abi Sufyan." To nan za ka fahimci cewa safu guda biyu ne suka saya wannan rana. Safun farko shine Shi'atu Ali, ko kuwa ka yi tabirinsa Shi'atu Al'imam Hussein alaihi salam. Su ke matsala gaskiya da adalci da kin zalunci. Jama'a na biyu su Imam Hussein ya ce Shi'ata Ali Abi Sufyan, su ne mabiyan Abu Sufyan da ɗansa Muawiya da ɗansa Yazid. To ka gani, Imam Hussein alaihi salam bai ce ya shi'ata Yazid ba, kuma bai ce shi'ata Muawiya ba.
She ya koma da su zuwa ga kakansu Abu Sufyan, saboda shi ne mashukin wannan itaciyan bishiyan nan da Alkur'ani ya sunance shi, ya sunance ta Shajaratul Habitha, shi ne Abu Sufyan. Shi yasa Imam Hussein sai ya ce shi'ata ali Abi Sufyan. Su shi'ata ali Abi Sufyan nan su kuma ne suke matsala ƙarya da zalunci da kuma rashin bin gaskiya. Suke yakan gaskiya kuma suna daure ma karya a gindi, su kuma guda-gudan suke zaluntar mutane. Amma Imam Hussein da yake shi imamu ma'asumin ne, bai yadda ya shiga cikin yaki gaba ɗaya a kan saye sai ya kafa musu hujja. Hujjan da Imam Hussein zai kafa musu shine ne ya ce musu: ya ala ya shi wai hakun kaitonku, ya shi'ata ali Abi Sufyan, ya ku mabiyan alayen nan na Abi Sufyan, in lam yakun lakum dinun, idan ba ku da addini, ba ku san musulunci ba, ba ku san sallah ba, ba ku san azumi ba, ba ku san zakka ba, ba ku san ma hajji ba, in ba ku da addini, wa kuntum la takhafuna al-ma'ad, kuma ba ku tsoron kiyama, hisabin da Ubangijin Allah madaukakin sarki zai muku, in ba ku tsoro waɗanda abubuwa guda biyun ga, in ba ku da addini, mutum ba ka da addini kuma ba ka da tsoro kamar ranar tashin kiyama ai maka hisabi, in ji Imam Hussein ya ce waɗanda abubuwa guda biyun ga in ba ku da shi, fakunu ahraran fi duniyakum, ku kasance diya, ka ku kasance bayi, ku kasance diya, ka ku kasance bayi a duniya. Wane ne da? Da wanda ba bawa ba yana ma kansa tunani, yana tunanin kansa na farko, ya yi tunanin ba zai bar wani ya yi masa tunani ba, shi da kansa yake tunanin kansa, ya zabi mafi alkhairi, ga wuta ga aljanna. In kai ɗa ne, kar ka yadda wani ya maka tunani, kai ka yi tunani aljanna za ka zabi ko kuwa za ka bar wani ya zabi maka wuta. Shi sa kowane ɗan adam kamata ne ya kasance ɗa a cikin bautansa, ka kasance ɗa a cikin zaɓen alkhairi makanka na duniyanka da lahiranka, ka zamo da a cikin zaɓen wasu abubuwa na rayuwanka duniya, kaka kasance bawa, kar ka bari wani ya maka tunani kamar kai ya kamata ka zabi kaza. Kai da ne, Allah ya halce ka kai da ne, shi yasa ka yi tunani, kaka bari a maka tunani. Imam Hussein ya ce musu, in lam yakun lakum dinun wa kuntum la takhafuna al-ma'ad fakunu ahraran fi dunyakum, ku kasance kuna da ɗiyauci a duniyanku. Ama tarawun ila al-haqq la yu'mal bih, ba ku ga kaman mutanen duniya Ba su aiki da gaskiya, ba su bin gaskiya. Wa ilal batil la yutanaha anhu. Kuma mutanen duniya ba su hani gabarin gaskiya, ba su horo a yi gaskiya, kuma ba su hani a bar karya. Liyarghaba almu'minu fi liqa'i rabbih. In kai mumini ne, ka yi kwadayin gamuwanka da Ubangijin Allah Madaukakin Sarki. In kai mumini ne, in ba kana wani na maka tunani ba, in kai da kanka ke kanka tunani, to kai mumini ya kamata ka yi me? Ka yi kwadayin lahiranka. Inni la ara al-mauta illa sa'ada. Imam Hussein ya ce musu, ni fa mutuwa ban ganin shi kamar mutuwa mugun abu ne. Mutuwa ba mugun abu ba ne. Mutuwa mutum ne kake rayuwa wani wuri, inda kake rayuwan nan ka zo ne ka koma. Shi yasa ranan komawanka inda ka fito bai kamata ya zama wurin fargabanka ba, bai kamata ka ji tsoron koma wurin ba, in dai ka kyautata aiki da kyau. Mutum ne ya je hustling wani gari, yana aiki da kyau, kuma aikin da yake yi ya samu mutanen kirkin da yake aika musu kuɗi, duk abin da ya ce a yi masa na daga gini, na daga kasuwanci, kuɗin da ake tara masa, yana da yardan cewa waɗannan mutane ba za su cuce shi ba, ba za su zalunce shi ba. Duk abin da kuma za su gaya mai kuma kamar mun ajiye maka kaza, mun maka tanadi kaza, mun maka tanadi kaza, ya san mutanen wani irin mutane ne, yasa bai shakkan maganganun da suke yi. Ranar da ya tashi koma garin shi bai da fargaba. Haka Imam Hussein yake, haka Imam Hussein yake fahimtar mutuwa. Mutuwa alkawali ne da ke tsakanin bawa da Ubangijinsa Allah Madaukakin Sarki, cewa nan ga rayuwanmu na duniya ba za mu dawwama cikin duniya ba, amma ƙarshen rayuwanmu mun koma lahira. Bai yiwuwa kuma ka koma lahira face ka mutu. In ka mutu can lahiran, akwai tanadin da Ubangijin Allah ya yi ma danjin mutane guda biyu. Danji na farko, waɗanda suka bauta masa, suka bi umarninsa, suka kiyaye dokokinsa. Allah Madaukakin Sarki ya musu alkawalin cewa aljanna zai sa su. Imam Hussein da siffansa ma'asumi ne, ya san duk abin da alkawalin da Ubangiji Allah Madaukakin Sarki ya yi haka nan ne. Allah bai saba alkawali. Allah ba zai saba alkawali ba. Akan haka yana da yakinin cewa barinsa nan duniya, inda zai koma nan ya fi masa da inda yake rayuwanka. Shi yasa ya ce, inni la aral mauta illa sa'ada. Mutuwa ba mugun abu ba ne, daɗin kai ne. Wal hayat ma'a zalimina illa barama. Abinda akwai kumci a cikin, akwai damuwa a cikin, akwai ɓaci rai a cikin, shine ka rayu rayuwanka duniya, amma rayuwan da kake yi, yanayin rayuwan da kake yi duniyan nan, kana rayuwa ne tare da zalunci. Ba ka iya ka yi magana Kana ganin azzalimai ana ƙwace maka hakkinka fili-fili, amma baka da bakin magana. Imam Hussein alayhi salam cikin magana sai ce, ala tarawna ila alhaqqi la yu'mal bih. Yace ba aiki da gaskiya. Yau in za ka kawo wanga zancen gan na Imam Hussein, domin hadafinsa saboda ba aiki da gaskiya. In ba aiki da gaskiya kuma, in akwai mutumin Allah cikinku, shi ya kamata ya tashi ya yi fada, ya yaki mutane domin su dawo kan hanya.
An ce maka kamar wanga aya ta sauka kan mutane guda biyar. Akwai Annabi Muhammad ciki, akwai Imam Ali ciki, akwai Nana Fatima ciki, akwai Imam Al-Hassan ciki, akwai Imam Hussein ciki. Bal lokacin nan su mutane biyar nan duka babu wanda ke nan a raye fashe Imam Hussein alayhi salam. Sarkakken mutum wanda Allah madaukakin sarki ya sarkaka shi, ya sarkaka tunaninsa, ya sarkaka jinsa, bai jin abu sai dai na gaske, bai magana fashe na gaske, bai tunani fashe na gaske, bai tashi ya yi wani aiki fashe ya san hukuncin Allah cikin wannan aiki. Domin in aka ce wannan ma'asumin ne, kasancewa in an ce masumin kenan kowane harkan da zai yi duka akwai yadda Allah madaukakin sarki a ciki. Imam Hussein ba sarauta yake so ba. In sarauta ne, ba sarauta da yake yafi ambatonka ya zo cikin Alkurani ba kaman na zargi ba, na yabo cikin Alkurani. Sunan Imam Hussein batunsa yana cikin Alkurani, ba wuri ɗaya ba, ba wuri. Wannan ya ishe shi sarauta. Babu sarautar da ya fi a cikin sallah mutum ba zai iya yi sallah ya gama sallah fashe ya kira Ali Muhammad. Wannan ba daraja da girman da yake ya kai wannan, balle ma ya fi wannan. Imam Hussein yana cikin Ali Muhammad. Yasa ba ya fito saboda wani, shi ba yana gudun lahiran shi ba ne, amma yana gudun lahiran Ali Abi Sufyan. Shi yasa yake musu magana cewa kashi na fa wuta ne, kashi na, yakana, kiyayya na wuta ne, ni kuma ban son ku shiga wuta. Shi yasa kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, haka Qur'ani ke zance shi, la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Manzon Allah ya ga kafuri mutum ya mutu cikin kafirci, kamar manzon Allah zai kashe kanshi, saboda yana damuwa irin tanadin da Allah ya yi ma kafirai ranar tashin alkiyama. Yana damuwa ba don kansa yake damuwa ba, yana damuwa ma wannan kafirin. To shi yasa Imam Hussein kuma ya san kashinsa abin da ke cikin ke yake musu magana, in ba ku tsoron kiyama, in kuma ba ku da addini, to ku zamo masu tunanin kansu. Imam Hussein ya ce shi bai ganin mutuwa fashe daɗin kai, rayuwa tare da azzalimai kumci ne, kumci ne. Shi sa ya zabi ya gamu da Allah domin musulunci ya saura, domin musulunci ya saura, domin mutane su farfado Kamar Yazid ba mutumin da ya cancanci ya kasance mutane su mai suna khalifa Annabi Muhammad. Ba shi ya cancanci ba, ba kakansa ya cancanci ba, ba babansa ya cancanci ba. Domin manzo Allah na ce, "Idza ra'aytum Muawiya ala minbari faqtuluhu." Manzo Allah ya ce, ranar da za ku gan Muawiya akan mimbari na, ku kashe shi. Manzo Allah ya ce, "Idza ra'aytum Muawiya wa Amr bin As ijtama'a farriqu bainahuma fa innahuma la ya'ti minhuma khair." Manzo Allah ya ce, in kuka ga Muawiya da shi da Amr bin As suna tare, sun hada kai, ku yi kokari ku raba tsakaninsu, domin su biyun nan babu alkhairin da zai fito jikinsu. Wanga baban Muawiya kenan, baban Yazid, manzon Allah ya magana game da shi irin wanga magana. To ai in mutum manzon Allah ya ce an gan shi kan mimbari a kashe, kuma ya ce baya wani alkhairin da zai fito daga gare shi, babu wani alkhairin da zai fito daga gare shi. Sai aka zo aka samu dansa yana da'awan cewa shi musulmi, ba kawai shi musulmi ba ne, shi musuluncin ma yana so ya zama shugaba. To abin ban takaici, abin da ke da dan yake da matukan damuwa shine yau bacin rai da bakin ciki da nuna wanda mu ke yi, za ka ga wasu suna ce kamar ai Shi'awan su suka kashe Hussein. To magana Imam Hussein nan shi kenan, cewa ba ku ga kamar mutane ba su aiki da gaskiya ba. Yau malumma ne za ka ce ba su aiki da gaskiya, ko kuwa 'yan siyasa ne za ka ce ba su aiki da gaskiya, ko kuwa attajirai ne ba za ka ce ba su aiki da gaskiya? Akwai malumma ba su aiki da gaskiya, abinda suka karanta ba shi suke aikatawa ba. Akwai attajirai ba su aiki da gaskiya, domin cikin abinda suke tara wannan suna hada haramun da halali. Akwai shagabanni, sarakuna waɗanda suke da iko, suke da matsayi, ba su aiki da gaskiya. Yau abin da ke faruwa duniya, musulmi yau da ya kai har aka kashe Sayyidul Qaid Ayatollah al-Uzma Ali Khamenei, aka kashe shi, aka kashe matan shi, aka kashe sarkuwan shi, aka kashe jikanyan shi. Alhali lokacin kuma yana cikin karatu Alkur'ani. Kagan ka ɗauko siran nan na waki'an Karbala, sai ka kamanta shi da abin da yake yana faruwa yau duniyan ga. In kana karanta wannan abubuwa kana ce karya ne, akwai rashin gaskiya cikin, ko kuwa an kakkara wasu abubuwa. Yau rayuwan gan da muke cikin, za ka ga kamar Karbala yana maimaita kansa ne. A ce kasashen Larabawa duka baki ɗaya sun hada kai, sun ba Amurka, sun ba su wuri, suka ba Netanyahu wuri inda Amurkan za su saya su yi su halbi dan'uwansu fa. Su duka idan aka ce "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah", su duka Muhammadu guda suke mai salati. In an yi kiran sallah, su duka kibla ɗaya suke fuskanta. Suka yadda suka ba Arne wuri ya yaki dan uwansu musulmi, alhali sun san kamar inda ba su ba arnin nan wuri ya saya ba, ba inda zai yi ya halbi dan uwansu nan. Hujjansu duka waɗanga Shi'awa ne, waɗanga mu Sunnawa ne. Tunda mu Sunnawa ne, ba laifi mu ya mu haɗa kai da arne wanda alkiblan ku ba ɗaya ba ne. Shi aka samu daidai lokacin. Shi yasa za ka ga kamar wasu suna cewa kamar Yazid da musulmi ne, in kuma musulmi ne, she ya kashe musulmi, me yasa kuke zargan wanga, alhali shi Yazid she yana garin shi? Imam Hussein ne ya taso daga Madina, inda ya yi zaman shi, ai da bai kashe shi. Shi yasa suna cewa kamar Yazid, abin da Yazid ya yi nan, shi ya kare kan, yana kare kanshi, self defense ya yi, yana defending kanshi. Shi yasa ba mu da hanya mu ce Yazidu lanatullahi alaihi, wai ba mu da hanya a ce haka nan. Shi yasa za ga wasu suna ce mai Amirul Mu'minin Yazid. To yau an samu malumma kuma waɗanda su ba mu san wani sifa za mu yi ba su ba. Mutum ya saya social media ya rantsi da abin da zai fi da ransa cewa Iran ba inda za ka ga masallaci, masallaci fa, wai ba masallaci cikin ƙasar Iran. Yana faɗin shi cikin social media da sunan shi malami ne. To nan za ka fahimci zamanin Imam Hussein akwai ire-iren waɗannan maluma. To dole ne a samu ire-iren su Imam Hussein su zo su tona ma irin waɗannan mutane asiri, kamar yadda Sayyid al-Qa'id Ayatollah Khamenei ya saya da jininsa da matansa da sarkuwansa da jikanyansa domin su nuna ma duniyar musulmi cewa kamar abin da ya fi haka Amurkawa su ya su. In mutum ya yi ya kashe Imam Hussein, wallahi inda Annabi Muhammad ne ya kashe shi. Ai Muawiya, ai Abu Sufyan ya yaki Annabi Muhammad, da ya same shi da ya kashe shi. Shi yasa tarihi ne yake maimaita a kansa. Abinda za mu faɗi mazuna ƙarshe shine wakiya na Ashura, abubuwa da yawa ne ya sa Imam Hussein ya tashi, amma mafi muhimmanci a cikin mun ya ce abubuwa kamar guda biyu. Na farko, Imam Hussein ya yi magana shi da kansa, ya ce da talabar islah, ya fito ne domin ya nemi gyara, abin da ya bata kuma ake so a gyara shi. Imam na farko kenan, gyara. To me ya faru har ya zo ya kai ya nemi gyara? Na biyu, mutane wannan lokaci tsoro ya cika cikin zukatansu, suna ganin karya amma ba su iya su kare, ba su iya su tashi su hana karyan ya tabbata. Suna ganin gaskiya, ba su iya su daure makari gaskiya kuma gindi. Tsoro, suna tsoron mutuwa. Shi yasa Imam Hussein ya yi ƙoƙari ya tashi ya nuna musu kamar bai kamata su ji tsoro ba. Na uku, na ƙarshe, shine addini, an garwaya addini.
An sake abubuwa, abin da manzo Allah ya kawo nan ana yin wani abu daban ne. Shi yasa ya ce, in kana hada ad-din la yastaqim illa bi qatli fa ya suyuf khudhini. Ya ce in dai musulunci ba zai tsaya ba, ba zai daidaita ba face da jini na, to takuba ku riƙe ni. Waɗanda abubuwa guda uku su ne wasu hadafi, abin da ya sa, wasu manufan da ya sa Imam Hussein ya fito da kansa, da matansa, da 'ya'yansa, da kanninsa, da sahabansa, domin su fanshi musulunci, domin su nuna cewa kamar jini yana iya samun rinjayi, nasara a bisa kan wato takobi da ƙarfi. Mun saya a nan da zancenmu, Allah ya kai rai rana na biyu kuma mun ci gaba da sauran zantuttuka. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwah allati hallat bi finaik. Alayka minna.